Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa, ga ci gaban karatun littafin Lubabil Hadis wanda muka saba kawo muku a cikin wannan channel ɗinmu, wato mai suna Karatun Zaure. A ga ci gaban karatun kamar yadda muka muku alƙawari, idan Allahu subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kawo muku ci gaban wannan karatun. To yau za mu ci gaba da wannan karatun. A kusa da ni akwai algafarta malam, wato fitaccen malaminmu wanda muka sani a cikin wannan shafin mai suna Malam Muhammadu Sanusi. Algafarta malam, tufaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الباب 35.
Na'am.
Babi na 35.
Na'am.
Fi man illahiki, cikin hani daga dariya.
Na'am.
Ƙala Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ce, kasratil lahiki, yawan dariya, tamitil qalbi, tana kashe zuciya.
Na'am. Na'am.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ce, allahiku fil masjidi zulmatin.
Na'am.
Dariya a cikin masallaci duhu ne.
Na'am.
Fil kabar, a cikin kabari.
Na'am.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man layika qahqahatan faqad nasiya baba min al-ilmi.
Na'am.
Wanda ya kyakyata dariya, hakika ya mance da wani babi na daga ilimi.
Na'am.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man faqad man lahika qahqahatan, wanda ya kyakyata dariya, faqad majja, haƙiƙa ya kauce.
Na'am.
Min al'aqali, daga hankali.
Na'am.
Majjatan, kaucewa. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, nabi da amince Allah sabata a gare shi ya ce, ahyu qulubakum
Na'am.
bi qillatil lahiki.
Na'am.
Ku rayar da zuciyanku da karanta dariya.
Na'am. Assalamu alaikum. Alga ta malam, wato idan na fahimce ka a karatun da kake ma masu saurare, watan yawan dariya yana kashe zuciya kenan. Na'am.
Wato ma'ana ku karanta dariya, kada ku yawaita dariya.
Na'am.
Waƙillati shiba'i, ku karanta ƙoshi.
Na'am.
Wato kada mutum ya ƙoshi kuma ya dinga loda dinga loda, ya zo kuma ya ta nishi, ya ta nishi.
Na'am.
Wani ma saboda yawan nishi nan, yawan nishi nan, yana iya amayar da abin da ya ci.
Na'am.
Wa ɗahiruha bilju'i.
Na'am.
Ku tsarkake ta da yunwa.
Na'am.
Tasfu wata riku, za ku ‘yantu kuma za ku rabauta.
Na'am.
Wa ƙala sallallahu alaihi wasallam, annabi ya da Allah sabata a gare shi ya ce, aqrabukum
Na'am.
minni, mafi kusancin ku da gare ni yawmal qiyamati, ranar alqiyama, aksarukum ju'a.
Na'am.
Wanda ya yawaita yunwa.
Na'am.
Wata fakkuran.
Na'am.
Da tunani.
Na'am.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ya da Allah sabata a gare shi ya ce, man kasara da amuhu kasara azabuhu.
Na'am. Na'am.
Wanda ya yawaita cin abincin shi, za a yawaita mishi azaba.
Na'am.
Wato idan mutum zai ci abinci, to ana so ya ci na musulunci, ba ci na wuce gona da iri ba.
Watan alaga ta malam, idan na fahimce ka, a duk lokacin da bawa ya samu abinci ya ci ya ƙoshi, to yana da kyau ya aje ko da zuwa ɗan anjima ne ya ci. Idan kuma ya ga yana da halin da zai samu wani, to yana iya ba wani makusancin shi ko wani mai buƙata ya ci.
Wa qala Sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amince Allah sabata gare shi ya ce la sihhata ma'a kasratin naumi.
Na'am.
Wala sihhata ma'a al'akali.
Na'am.
Ba inganci tare da yawan yawaita bacci.
Na'am.
Ba kuma inganci tare da ci.
Na'am.
Wala shifa'a.
Na'am.
Ba lafiya, ba waraka bi haramin da haram.
Na'am.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam, tsira da amince Allah tabbata a gare shi ya ce man takallama bi kalimatin.
Na'am.
Wanda ya magana da kalma.
Na'am.
Hatta yilhika bihi. Har yayi kuka da shi.
Na'am.
Jilasa a wurin zaman shi. Azaba wallahu ta'ala fin nari.
Na'am.
Allah zai masa azaba a cikin wuta.
Na'am.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amince Allah tabbata a gare shi ya ce layukul anbiya'i.
Na'am.
Tabassumun wa layukul shaytani qahqahata.
Na'am.
Lahikul anbiya'i, wato dariyan annabawa, tabassumun murmushi ne.
Na'am.
Ba su irin dariyan da muke.
Na'am.
Wala hiku shaidani qahqahata, dariyan shaidan kyakyata dariya.
Na'am.
Albabu sadis wa salasuna fi iyadatil marili.
Na'am.
Babi na 36 zai mana magana a gaida mara lafiya.
Na'am.
Qala nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya amince Allah sabata a gare shi ya ce udul marila.
Na'am.
Ku gaida mara lafiya, wattabi'ul janazata, ku raka jana'iza.
Na'am.
Wato wanda ya raka jana'iza, har ma a wani hadisi ana cewa a'idul marili, mai gaida mara lafiya, fi maharfatil jannati, na kan hanyar aljanna.
Na'am. Na'am.
Hatta yarji'u, har sai ya dawo.
Na'am.
To wattabi'ul janazata.
Na'am.
Ku raka jana'iza, wato wanda ya raka jana'iza, wanda ya sallan jana'iza yana da yankin lada ɗaya, wanda ya raka ta kuma falau ƙira ɗani.
Na'am.
Yana da yankin lada biyu.
Na'am.
Tuzakkirukum lahirata.
Na'am.
Tana tuna muku lahira. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam sabata a gare shi ya ce aidil marili yamshi fi maharfatil jannata hatta yarji'u.
Na'am.
Mai gaida mara lafiya yana kan hanyar aljanna har sai ya dawo.
Na'am.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata a gare shi ya ce iyadatul marili, gaida mara lafiya, awwal fi yawmi farilatin, fi yawmi farilatin wa ma ba'daha sunnatin.
Na'am.
Awwal farko, fi yawmi farilatin, ayini farilla ne.
Na'am.
Wa ba'da bayan ta sunnatin sunna ne.
Na'am.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam sabata a gare shi ya ce la tajibu iyadatul marili illa ba'da salasata ayyamin.
Na'am. Na'am.
Baya wajaba gaida mara lafiya sai bayan kwana 3.
Na'am.
Wato in aka kai mutum asibiti, to kar ka je a ranar da aka kwantar da shi.
Na'am.
Sai bayan kwana 3. Ta iya idan ka je lokacin bai san ka shigo ba.
Na'am.
To idan ka je bayan, to bayan kwana 3 to sai ka je ka duba mara lafiya.
Na'am. Masha Allah.
Kuma idan mutum bai da lafiya aka ce jikin shi ya zafi, to ba a san ana shiga.
Na'am.
Tunda bai san mai shiga bai san mai fita ba. Ba a san ma ana zo.
Na'am.
In yana cikin hankali shi ne ake so mutum ya je.
Na'am.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata a gare shi ya ce man adama rila, wanda ya gaida mara lafiya salihan ko mai lafiya, haraja ma'ahu 70 malakan yastaghfiruna lahu.
Na'am.
Wa yaharjuna min baitil maril ma'ahu wa yadkhuluna ila baitihi.
Allahu akbar.
Haraja ma'ahu 70 malakan yastaghfiruna lahu, za su fita tare da shi mala'iku suna nema masa gafara a gare shi, kuma suna fita daga gidan mara lafiya ma'ahu tare da shi.
Na'am.
Kuma suna fita zuwa gidan shi.
Na'am.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam sabata gare shi ya ce man adama rila, wanda ya je gaida mara lafiya, lam yazal fil jannati, ba zai gushe ba aljanna.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi ya da amince Allah su tabbata a gare shi ya ce a'idul marili, mai gaida mara lafiya, yahulu fi rahmatillahi ta'ala. Yana cikin rahaman Allah madaukakin sarki. Fi fa'iza jalasa indahu in ga masa, idan ka zauna nan gare shi, in ga masa, ka rabau tafiha a ciki. Ko kuma ka ce ka ɗan fara. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amince Allah sabata a gare shi ya ce adam iyadatar marili. Rashin gaida mara lafiya ashadda alaihi, ya yi tsanani a gare shi, min maralihi, daga rashin lafiyan shi. Wato ma'ana idan jikin shi ya zafi to ba a so kowa ya riƙa shiga.
Kamar yadda dai ka yi bayani ga mai saurare ɗazu kenan.
Eh. In ya zafi ba a son shiga. In aka ce wani bai san mai shiga ba, kamar labari ma ya zo maka haka, a ce maka wani bai san mai shiga bai san mai fita ba. To ba a so mutum ya je, karka je. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi ya da amince Allah tabbata a gare shi ya ce al iyadatu, gaida mara lafiya, fawaqu naqatin, fawaqu naqatin, kuccewa ne kaman yanta taguwa ne. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ya da amince Allah tabbata a gare shi ya ce iyadatul marili, gaida mara lafiya, an yada ahadukum yadahu ala wajhihi aw ala yadihi, ya sanya hannun shi a bisa wuskan shi, a bisa hannun shi kuma. Fa yas'aluhu, ya tambaye shi, kaifa huwa, ya kake, wa tamamu tahiyyatukum bainakumul musafahatu. Haka nan cikan gaisuwanku a tsakaninku al-musafaha. Wato musafaha shine ka ba shi hannu ya baka hannu. Shine cikan gaisuwanku. Albabu sabi wa salasuna fi falilati zikril mauti. Wannan babu zai bana magana game da ambatan mutuwa. Babi na 37. Fi falilati zikril mauti, cikin ambatan mutuwa. Ko kuma ka ce tana mutuwa. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi ya da amince Allah sabata a gare shi ya ce al mautu, mutuwa, jisr, gada ne, yuwassilul habibi, tana sadar da masoyi. Ko kuma ce tana saduwa da masoyi, ilal habibi, zuwa masoyi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi ya da amince Allah sabata a gare shi ya ce al mautu, mutuwa, arba'atun, huɗu ne. Mautul ulama'i, mutuwan malamai, wa mautul agniya'i, da mutuwan mawadata, wa mautul fuqara, da mutuwan fakirai, wa mautul urama'i, da mutuwan sarakuna. Fa mautul ulama'i, da mutuwan malamai, salmatin, kucewa ne, fiddini, a cikin addini. Wa mautul agniya'i, da mutuwan mawadata, hasratin, hasara ne. Wato shi ne aka ce wanda bai mutu, wanda bai bakin ciki da mutuwan malami ba, munafiki ne. Mutuwan malami karyewan addini. Wa mautul fuqara'i, da mutuwan talakawa, rahatun, hutu ne. Wa mautul urama'i, da mutuwan manya,
sarakuna.
Fitinatin, fitina ne. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi ya da amince Allah sabata a gare shi ya ce inna awliya Allahi la yamutuna wa inna ma yantaqiluna min darin ila uhra. Cewa mutuwan malamai, inna awliya Allah, cewa malamai waliyan Allah, la yamutuna, ba sa mutuwa, wa inna ma yantaqiluna, cewa suna ciratuwa ne, ila min darin, daga gida, ila dar uhura, zuwa wata gida daban. Wato malami ko ya mutu bai mutu ba, ya faku ne.
Akwai wanda aka ce aljahiluna, jahilai, fa mauta qabla mautuhum.
Na'am.
Matattu ne kafin mutuwansu.
Na'am.
Wal alimuna, malamai, fa in matu wa ahyahu.
Na'am.
Ko da su mutu rayayyu ne.
Na'am.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ya da Allah sabata a gare shi ya ce ni'mal mautu, madalla da mutuwa, rahatul mu'min, mutuwar mu'mini hutu ne.
Na'am.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ya da Allah sabata a gare shi ya ce mautul ulama'i, mutuwan malamai.
Na'am.
Zulmatin, duhu ne, fiddina, a cikin addini.
Na'am.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ya da Allah sabata a gare shi ya ce idza mata Ibnu adama in qada amaluhu illa min salasi: sadaqatin jariyatin aw ilmin yantafa bihi aw walad salihun. Shine aka ce in dan adam ya rasu ayyukansa sun yanke daga abubuwa guda uku: sadaka mai gudana, ko ilimin da yake amfana da shi, ko ɗa na gari.
Na'am.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ya da amince Allah su tabbata a gare shi ya ce uzkuru hadimin lazzati.
Na'am.
Ku yawaita ambatan mai yanke jin daɗi. Ƙalu ya rasulullah, suka ce ya manzan Allah, wa ma hadimin lazzati, menene mai yanke jin daɗi? Ƙala al-maut, ƙala ya ce al-maut, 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 mutuwa, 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 salasa. Ya faɗa haka sau uku.
Na'am.
Wa ƙala sallallahu alaihi wasallam, ya da amince Allah su tabbata a gare shi ya ce kun fid duniya, ka zama a nan duniya, ka annaka garibin, cewa kai kaman baƙo ne, abiru sabili, mai tafiya akan hanya.
Na'am.
Yanzu idan ka gaji kana tafiya, ka gaji ka zauna akan hanya, ai ka ga idan ka gama wuta ka za ka tashi ka tafi. To ita haka duniya take.
Na'am.
Yanda mutum ya zo duniya, to za a koma inda ka fito.
Na'am.
Wato ma'ana shekarun da kai da watannin da kai da satuttukan da kai duk daga guni, za ka koma inda ka fito. Wa udda nafsaka, ka tuna da kanka, min ahalil quburi, da ma'abuta kabura.
Na'am.
Kai tunanin yadda suke cikin kabarin, wata rana ma kai ma za ka shiga.
Na'am.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam, sai Allah Allah sabata a gare shi a ce idza matal alimu bakat alaihi Ahlus samawati wal ardi.
Allahu akbar.
Sab'ina yawma wa lam yazal. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, sai Allah Allah sabata a gare shi ya ce man lam yahzan li mautil alimi fa huwa munafiqun, munafiqun, munafiqun. Qala laha salasa marratin.
Na'am.
Idan malami ya rasu tana kuka a gare shi, wato sama da ƙasa kenan.
Na'am.
70 yawman, kwana 70, a sai ta kwana 70 tana kuka a gare shi.
Na'am.
Lam yahzan li mautil alimi, wanda bai bakin ciki da mutuwar malami fa, fa huwa munafiqun, shi munafiki ne.
Na'am.
Munafiqun, munafiqun. Qala laha salasa marratin, ya faɗi haka sau uku. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, tsira da amince Allah sabbata a gare shi ya ce idza matal mayyitu, idan mamaci ya mutu, taqulul mala'ikatu, mala'iku tana cewa ma qaddama, me ma qaddama, me ka gabatar? Wa yaqulun nasu ma halafa, mutane suka ce me bari a baya.
Na'am.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, kun ji dai karatun da muka gabatar muku na wannan littafi, wato Lubabul Hadis. Sannan kuma ku saurare mu a ci gaban wannan karatu da za mu kawo muku na nan gaba. Bismillah. Bismillah.